Sannan Trump da sauran duk makamantansu, munafukan da sauransu na gida da na waje, su sani cewar Allah subhanahu wa ta'ala fa mu ya gaya mana. Shi sa ko zo ba ma yi. Allah ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabun. Waɗanda suka kafirta za su riƙa ɓadda dukiyoyinsu wajen hana addinin Allah, su zo su karkashe musulmi ko su hana ai addini. Allah ce fasayunfiquna, za su ɓadda kuɗaɗen dalolinsu, su fitar da biliyoyin daloli. Yanzu wannan kawo harin aka kawo, in ka ji biliyoyin dalolin da aka kashe, za ka yi mamaki. Allah ce za su yi, summa takunu alaihim hasara, sannan asararsa za su yi, sun mai gudama a ƙarshe a rinjaye su. Su taso ɗin su zo mu rinjaye su. Ai iyayen ƙarfin arnan, iyayen gidan Trump da suka yi yaƙin Badar, ƙarfinsu ya fi ƙarfin da Donald Trump yake da shi yanzu, da kafiran duniya suke da shi yanzu. Imanin sahabbai, ba ma shi annabi majagora, imanin sahabbai ya ninka biliyan ɗin biliyan imanin musulmin yanzu. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala da ibada nasara a yaƙin Badar, shi zai ba mu nasara. Izo ɗin da makamai da wai an ce a cikin da kamar da na ji a tsarin kawo harin har akwai tsari na nukiliya. Mizani na nukiliya, to a kawo za mu yi nasara. Ai nasara ba ƙarfi ba ne. Kamar yadda na ce, kafiran da suka yi yaƙin Badar, rundunarsu da ƙarfinsu ya fi kafiran da ƙarfin kafiran yanzu. Duk da cewa muminan da suka yi yaƙin Badar kuma ya imaninsu ya ninka biliyan ɗin imanin musulmin yanzu, amma yaƙi ba yawa ba ne ko ƙarfi. Wa man nasaru illa min indillah, nasara daga Allah take. Wallahi sai kaga Allah ba mu sun kwashi kashin su a hannu,